Shin ko kun san masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ta yi hoɓɓasa wajen dawo da nuna fina-finai a sinima? Kuma kamfaninmu na Alhayat International su ne suka yi muku fim na farko da za a dawo nuna a sinima.
Harka Harka. I don't want peace.
Can na bugo, na bugo. Harka, harka. Zan dawo nan na bugo. Harka, harka, harka.
International comes Harka Harka.
Sai muka ce za mu yi duk abin da kuke so mu yi. Duk da haka kun ƙi yarda, to mu ma ba za mu yarda ba.
Za ka yadda ka so ni kamar yadda nake son ka?
Na amince.
Ka yadda za ka cika dukkan alƙawurkan da ya yi min?
Wani alƙawura kai?
Ka ce eh kawai da Allah. Ka gani, ka gani, kwalelanki.
Ka yi wasan gidan dambe, kai har mutum uku ma zubarwa kake.
Wannan dai ba zan iya cikawa ba gaskiya. Shi zai iya, shi zai iya da kanshi.
Riotous, groundbreaking high voltage comedy phenomenon. Harka Harka. Produced by the trailblazer himself, Baba Hayatu.
Fi sabilillahi, yanzu kana kawo na sai dinga kiranka harka harka. Gaskiya san bai yi ba wallahi.
Aliyu, ban gaya maka
Showing in cinemas nationwide from Sallah Day.
Kina fitowa wani haske ne da ke zuciyata.
Kallon farko zuciyar sai ya ji gabaki ɗaya kin shiga cikin shi. Gabaki ɗaya ƙaunar ki yake.
Kallon farko da ne mishi ya sace zuciyata.
Sweet baby.
Aliyu da Hajiya aka tashi aure. Ni da ke sai a haɗa gaba ɗaya. I love you well well.
Menene sunanka?
Harka harka.
Zan baka duk abin da kake so, daga miliyan 1 har zuwa miliyan 100. Ka rabu da ita, ka biyo ni.
Ga wannan zan baku.
Harka Harka. First, fearless.
Daga Sokoto nake.
Hawa cika, dan Allah na tambaye ki na jin.
Ni ka ce wa cika?
Ni dai na gaya maka ka samu.
'Yan mata na Sokoto, 'yan matan Sokoto, 'yan mata na Sokoto.
Suwa? Ban gane su suwa ba.
Masterfully directed by the reigning visionary, Dan Hausa.
Gwammaja.
Kai cuta malam.
Ni kake cewa macuci? Dalla malam, saurara mutane.
Ya isa.
A'a, Hajiya. Wannan amsa ba zai baki ba. Za mu je mai shawara.
Honey, honey, I love you.
Monkey, monkey.
I hate you.
From the reigning director, Dan Hausa.
Harka Harka kenan, fim ɗin barkwanci mai cike da nishaɗi, kuma tuni a yanzu haka yana sinima. Ku garzaya domin kashe kwarkwatar idanunku. Daga nan kuma zai zo gare ku kai tsaye ta hanyar masu turawa, wato 'yan downloading. Amma fa mun ƙara farashi, kuma hakan ya samo asali ne domin ci gaba da dagewa wajen kawo muku shirye-shirye waɗanda kuka daɗe kuna kiranmu da mu dinga kawo muku, wato masu gajeren zango.
Wannan shiri Indomie ne suka ɗau nauyin kawo muku shi.
'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana ƙunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan, lokacin da take ƙarama tana kwaikwayon likita.
Da ka ci wannan za ka yi ƙwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Manya matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Da na farka kullum da sassafe. Bani good coffee, bani good coffee, bani good coffee. Ko da rana in ya ɗauke ni. Bani good coffee, bani good coffee, bani good coffee. A zuzzuba na kurɓe, dukkan gajiya zai ɗauke. In na sha kafe na more, Amirti na more. Za na sha, na sha good coffee. Na haɗa da Amirti. Za na sha, na sha good coffee. Na haɗa da Amirti. Za na sha, na sha good coffee. Na haɗa da Amirti.
Baba Dan Audu.
Ba ka ƙoshi ba ne kake ɗaukar wa yaro tsokar nama?
An kai ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Ikon Allah. Wannan wani irin sinadari ne da Allah?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki, ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gidana.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Standard Cabin Biskit da Shortcake su ne zaɓinmu.
Kuma ku jarraba, na tabbata za ku bani labari. Standard Cabin Biscuit da kuma Shortcake.
Wata shida. Wata shida. Wata shida. Wata shida.
A'a.
Masha Allah, ango ya sha ƙamshi.
Ango ya sha ƙamshi.
Allah ya sa alkhairi. Allah ya bada zaman lafiya. Allah ya bada zuriya ɗayyiba. Iya. Kaga yanda kai shar da kai kuwa?
Lallai kam.
Masha Allah. Me ke faruwa ne? Ya kamata ka dinga ɗan fara'a kana dariya mana.
Ango, ango. Ango ka sha ƙamshi.
Yaya ango. Allah ya bada zaman lafiya ya kawo kazantan ɗaki.
Amin ya Allah.
So da uwar zance. Tunda aka ce miki an yi an yi an yi ya isa ya isa haka. Tun ɗazu kike yi baki shiru ba.
Ango kenan, ango ka sha ƙamshi.
Zabiya kenan. An gode.
Kai ango, irin wannan kamshi haka, Ubangiji Allah ya sanya alkhairi.
Ya Allah.
Allah ya kawo ƙazantan ɗaki. An yi dai an wuce gwaran, wai wai shiru. Allah ya bada zaman lafiya.
Amin ya Allah.
Za ka iya ma kwanciya insha Allah. Allah ƙara lafiya. Ah, Adam. Doctor, sannu.
I'm doctor. Ga kuɗin ku da
Ba za ku yi tafiya ba gaskiya.
Ban gane ba.
Bayan tafiyar ka na sake wa shi mahaifinka allura ta naira 15,000. Lallai dole sai an cika wannan kuɗin sannan za a iya sallama ku ku tafi.
Ni na baka umarni ka yi wa mahaifina wani treatment ɗin daban?
To ai dama ko na baya ba kai ne ka ba mu umarni mu yi masa ba, saboda yanayin jikin nasa ne kuma yana buƙatar allurar, dole ne a yi masa. Don haka idan kana so ka tafi da shi yanzu, gaskiya dole sai an cika wannan kuɗi sannan za ku yi tafiya da shi.
Doctor, ga kuɗin nan, ka ƙirga ka tabbatar da sun cika, saboda ba na son matsala. Babu wani abu kuma da zan iya karawa a yadda na san mun gama magana da ku.
Ka ba hankali.
Tashi mu tafi da Allah.
Nan ba wurin tada fitina ba ne gaskiya. Idan kana son zaman lafiya, dole ka cika wannan kuɗi sannan a sallame ku ku tafi.
Ok. Na lura kamar kana tunanin cewa tsoro ne ma yasa na je na kawo maka wannan kuɗin. Ko ka ɗauka cewa ina da kogin kuɗi ne da kawai fitan nan da ne har na samu abin da na kawo na gaya muku? Sannan yanzu ina zuwa ka ƙara min wani kuɗin ka ce wai an yi treatment daban wanda ni ban baka izini ba. Da Allah, doctor, idan zaman lafiya nake nema ba tashin hankali ba, ku bar mu mu tafi a zauna lafiya.
Ba ma son wani abu na fitina a nan asibitin. Ka yi haƙuri a cika wannan kuɗi sannan ku wuce.
Doctor, idan kana tunanin cewa tsoron na kowane yasa na kawo muku kuɗin nan, to ba tsoron nake ba, wallahi ba na tsoron kowa kuma ba na tsoron komai. Zan tafi da mahaifina. Babu kuma abin da za ku yi, ba wanda ya sai tsayar da ni.
Adal, kai haƙuri.
Ka ba hankali, samari.
Baba, mu tafi.
Ka ba hankali.
Shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni me yasa ban mutu ba? Wallahi da mutuwa ne kawai na huta. Hai.
Zara, ina son ki natsu, tara hankalinki waje ɗaya, kuma ki dinga saka tawakkali a ranki. Allah Subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani mai tsarki ya gaya mana cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, har zuwa ƙarshen aya.
Au, me yasa ina karɓa kuma mace za a ɗauki irin wannan nauyin a ɗaura ma? Me yasa ba za a bar ni in yi rayuwa irin yadda normal mutane suke rayuwa fi sabilillahi? Wallahi na gaji kawo, na gaji. Me yasa duk abin da na yake zama abin zargi da duk waɗannan gida guda biyu? Me yasa kanku ba zai taɓa haɗuwa ba ne fi sabilillahi?
Zara, ina son ki natsu, ki tattara hankalinki waje ɗaya, ki ji abin da zan gaya miki.
Zara, ki yi haƙuri. Komai da kike gani na duniyan nan, ɗan haƙuri ne. Za ki ga ya wuce kamar ba a yi ba. Ki yi haƙuri, ki manta, ki mai da komai ba komai ba. Haka rayuwarmu za ta ci gaba da tafiya. Juyi juyi kamar yana cikin tanda. Ki yi haƙuri. Ki duba ki ga fa yau ina mahaifinki ya Aliyu yake? Babu shi. Ya rasu, an binne shi, ƙasa ta rufe mishi idanuwa. Ki dinga tuna da wannan ba.
To me yasa mutuwa ba ta ɗauke ni ta bar shi ba? Ni da ini ta ɗauka ta ƙyale shi because wannan nauyin haka mahaifina ya yi fama.
Aliyu mahaifinki jarumi ne, kuma a cikinmu kin ga shi ne ƙarami, amma shi ne Allah ya sutura ta abin hannu kuma ya riƙe mu hannu biyu biyu, bai zalunci kowa ba, ya ba kowa haƙƙinsa. Don haka ki yi haƙuri, kin gane? Ba za ki san wannan ba saboda ke yarinya ce. Mu da muka zauna tare da shi, mu muka san abin da ya yi. Sai dai mu fatan Allah ya gafarta masa.
Allah ya masa rahama, mutumin kirki da ba za mu taɓa manta da shi ba.
Amin. Zahra'u, yanzu ke ce a wannan matsayi da mahaifinki yake a da. Don haka dole ki yi haƙuri ki ɗauki wannan girma da Allah ya ɗora miki. Kuma shi duk wanda Allah ya sa ya zama babba ko nauyi hau kansa ko mai ƙanƙantarsa, to ƙalubale da rigingimu dole ya ci karo da su kuma ya yi haƙuri.
Goggo, ni dai ba ku taɓa yi min laifi ba. Ni na ɗauke ku ne kamar iyayena. Ba ni da uwa, ba ni da uba. Amma idan na taɓa ta muku rai, don Allah ku yafe ni saboda ni wallahi na gaji, mutuwa zan yi.
Zara, ya isa haka mana. Me haka?
Kwanta, samu natsuwa da kwanciyar hankali. Ki rage yawan tunane-tunane da irin waɗannan maganganu marasa daɗi. Ba su da kyau ga musulmi ya dinga sa Allah a ransa, shi ya fi. Kwanta.
Bai kamata ka tara ma muku jama'a akan naira 15,000 waɗan samari. Amma in kana so ne muku shela, sai na yi.
Likita, na faɗa maka tun a ciki. Ba na tsoron kowa. Da haka idan kana neman zaman lafiya da kwanciyar hankali, ka bar ni da ni da mahaifina mu fita a gurin nan salin alin. Idan ba haka ba, komai zai iya faruwa. Dan babu abin da ba zan iya yi akan mutuncin mahaifina ba. Na rantse da Allah.
Adal, ka yi haƙuri, ka bi abin nan asali. Ni na san cewa in dai kana tare da ni, wallahi babu wani mahaluki da zai cutar da ni ko ya musguna ma. Saboda kai ɗin garkuwa ne a tare da ni. Na san da haka.
Baba, ka bar ni da su. Zan iya yin komai a kanka don raina fansa ne akan mutuncinka. A gabana babu wanda zan bari ya nemi ya ce zai taɓa ka, ni kuma a gabana? Wallahi tallahi idan ka ga mun koma cikin ɗakin nan likita, in ka ga mun koma nan, to sai dai idan za ku zo da sojoji da 'yan sanda ko kuma babu numfashi a jikina, shine kadai za ku iya mai da mu ɗakin nan, amma ba haka ba ku bar mu yi tafiyar mu.
Ka yi haƙuri Adal. A matsayinka na ɗana ina son ka so na tsakani da Allah. Ka ji? Allah ya maka albarka.
Kun san soyayyar da ke tsakanin ɗa da mahaifi kuwa? Ba ku san abin da zan iya kan mahaifina ba ko? Ok, to tun da abin haka ne, dan Allah duk wanda ya isa shi dan iska ne a cikin ya zo ko riga mahaifina ya taɓa.
No, no, allow him to go. Allow him to go. You can go, za ka iya tafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ke faruwa?
Wallahi ina cikin damuwa.
Ki yi haƙuri.
Kaya na kowa an kulle shi. Sannan kuma Zara tana kwance a asibiti ba ta da lafiya.
To ki yi haƙuri. Zara ta samu sauƙi, ga can an ce ta tashi zama ta farfaɗo. Ki yi haƙuri, ki shiru dan Allah, ki bar kuka. Ki bar kuka, ki yi haƙuri.
Ga yaya na kowa.
Shi ma.
Shi ma yana can garkame.
To shi ma ki yi haƙuri, zai fito insha Allah. In Allah da zai fito shi ma.
Kuma sannan tausayi yake bani. Shi ba ya son zafi.
Kaɗin jam, lallai mai ɗan uwa, sannu mai ɗan uwa. Baya son zafi. Lokacin da aka kulle yaya Ladi, ban ga kin nuna wannan damuwa a fuskar ki ba. Sai da kin zo kin wani takure kin damu mutane da kuka. Wai ke mai ɗan uwa.
Ke, ta Jidda. Me ya kike haka? Ba na son ƙara jin irin wannan magana a bakinki.
Yaya, lokacin da aka kulle ka ban ga wannan damuwa a fuskar ta ba.
Kin ga ya gaya miki cewa bata damu da abin da ya faru gare ni ba? Ki daina irin wannan. Kan ƙara jin irin wannan ta faru a gare ki. Ba na so.
Alhamdulillah, na ji daɗi ma da kanana. Dan yanzu da baka nan da ba a san iya inda rigimar za ta tsaya ba.
Ai kun riga am ce me za mu ce, an riga kadangare bango ya tsage, kadangare ya samu ya shiga. Da ba mu ba da dama an samu wannan matsalar ba, duk da wannan ba za ta faru ba. Da haka daga yau ba na son ƙara jin irin wannan magana ta shiga tsakaninku.
Insha Allah ba za a sake ba.
Kar ku ƙara.
Insha Allah ba za a sake ba.
Ya Aliyu yana matuƙar girmama yaya na kowa.
Tun suna yara bai taɓa san isa da shi ba. Kai Fatima, ni ban taɓa ganin mutum mai kawaici ne mahaifinki ba.
Shi yasa kawu yake yin yanda ransa yake so, saboda ya ɗauki komai nashi ne. Yake yanke mana hukunci yanda ya ga dama, ko muna so ko ba ma so.
Ba haka ya Aliyu ya ɗauki abun ba. Shi gani yake kai da kaya duk mallakan wuya ne, ba wani abun ba ne ba.
To ai ga kenan. Ga kawu Ɗanladi, ga sauran dangi ma dukkansu duk ƴan uwansa ne, me yasa ba ku haka sai shi kaɗai?
Gaskiya ne Fatima, yaya na kowa bai kyauta ba. Abin da yaya na kowa ya yi bai dace ba kwata-kwata. Na san da haka.
Ni ma ban kyauta ba, shi yasa na yi abin da ya dace. Domin na masa magana ya saki kawu Ɗanladi yaƙi.
Fatima, kuma me dai ya na kowa ya yi, kawunki ne. Kar ki manta fa Fatima.
A hakan kuma bai da wani buri face ga na tozarta ko kuma ya wulaƙanta ni a gaban mutane. Duk wani al'amari na zargi muddin akan dukiya ne, kawu jira kawai yake da ya lissafa ta a kaina.
Fatima, ina so ki yi haƙuri ki ajiye komai a gefe. Kin ga ke Allah ya dankawa ragaman zuri'an na namu gaba ɗaya, wato abin da nake miki nufi, kin ga duk dukiyar zuri'an na namu gaba ɗaya na hannunki. Yanzu ke ce shugaba. Ki yi haƙuri. Duk wani abin da ya faru ya zamanto ya huce. Ki yi haƙuri.
Shi yasa na ɗauki hukuncin da na yanke. Saboda nan gaba babu wanda zai yi ƙoƙarin ƙetare abin da ba kasa da shi ba. Sassauci da afuwa ga azzalumi cutarwa ne ga mai rauni.
Haba Fatima, Ina ta yi miki magana, ina ta baki baki. Kai ki manta fa Fatima, da ni Hajjo, da mahaifinki yaya Aliyu, da yaya na kowa, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya fa gaba ɗaya mu uku. Haba, haba, kar ki yadda a jikanmu mana Fatima.
A kira min Shati da Allah.
Shati. Kake kuma ɗaga kin ji, kake ɗaga. Sannu, bari in kira ta ni, bari na.
Ji nake kamar duniyoyi na sun haɗe da juna. Duk abin da na sa a gaba yana rushewa.
Zahra, haka duniyan ta gada. Kuma hakan ba yana nufin cewa babu wata dama a gaba ba ne.
Abin da ke faruwa a duniya ta ba don kaina ba ne. Ahalina su ne babban problem ɗina. Kawu na kowa yana neman inda zai lalata min rayuwata ta kowane irin hanya.
Zara, tun da yake wannan abin kin taɓa ganin ya taɓa yin nasara? Kullum fa shi ne a baya, kuma girman shi ne yake ƙara zubewa.
Abin da ya fi damuna kenan. A duk sanda yake yi, girman shi da mutuncin shi da kiman shi zubewa yake a idona, ba ma idona ba, idon kowa da kowa. Amma ya ki daina. Sai ka ce ba ganin mahaifina ba, uncle ɗina ne fa. Jini ɗaya fa.
Zara, kowane ɗan adam yana da irin zaɓin da ya yi wa kansa. Shi ma ɗan kawu na kowa irin wannan zaɓin ya ma kansa.
Yanzu ko me ya faru a rayuwata za a iya cewa na taɓa kulle kawuna.
Kawu ya lalata min record. Duk inda na je, komai na zama, za a ce ai ta taɓa hulɗa kawunta. Me yasa?
Zara, ba laifinki ba ne. Ba ke kika sa a kama kawu ba, don ra'ayin kanki. Laifi yayi, shi ya jawa kansa.
Ni na sa shi ce, wallahi ni na sa. Ji nake kamar duniya ta ban da kowa. I'm just left alone. It felt so lonely. It actually feels lonely.
No, Zara, ki daina faɗin haka. Kina da kowa, ko kin manta ne? Kina da ni. Ni ce ‘yar uwarki, ni ce danginki. Ina son ki sa haka a ranki.
Hakan yana cikin raina, Shati. Ba yanzu ba, tun muna tasowa. Tun wasiyan da iyayenmu suka ba mu lokacin da za su tafi. Har gobe, har jibi, har abada, har sai lokacin da ƙasa ta rufe mana ido. Ba zan taɓa, taɓa daina ganin ki a matsayin ‘yar uwata ba.
Zara, na gode da wannan zumuncin naki, kuma ba zan taɓa mantawa da wa'innan kalaman naki ba.
Ki san da cewa kuka baya miki kyau. Ki daina kuka.
Ke ma da ai kukan baya miki kyau. Kalle ki mana, kalli fiskanki. Na gaji da ganin Sadi Modi a fiskanki. Sai ka ce cani.
Insha Allah na daina, I promise. Insha Allah. Ki san na ji sanyi sosai a cikin raina. But then, akwai abin da nake so, Aisha. Ina son a saki kawu.
Yanzu ya ake ciki?
Momi, ba inda ban duba ba. Duk wani division na je amma ban samu ganin Daddy ba. Duk yanda aka yi wannan abin da kawu Ɗanladi da Zara sun shirya cin mutunci sosai akan wannan abu.
Hajiya, barkanku da wannan lokaci.
Ka ga lauya, ka bar maganar gaisuwan nan. Kar ka manta dalilin zuwan mu da kai nan shine saboda ka taimake mu a gano inda Daddy yake kuma mu yi mai yiwuwa wajen fito da shi. Shine kawai.
Ina son ku sake kwantar da hankalinku kamar yadda na faɗa muku. Za mu koma ne can baya inda case ɗin ya faru. Kuma dole mu bi abin a sannu don mu warware komai a hankali. Ba don komai ba, saboda kawai mu kore hujjojin Zara akan Alhaji.
Kamar ya fa kenan da?
Yauwa Albashir, tambaye shi dai. Ai babbar hujja a nan shine, shi ma yana da gado. Dan da shi aka gina wannan kamfanin har ya kai wannan matakin da ake ciki a yanzu.
Eh, tabbas yana da gado a ciki. Amma kuma ina son ku sani, Zara ita ce take da kaso mafi rinjaye. Kun ga yanzu muna da makama ta yadda za mu kore wasu hujjoji daga cikin hujjojin Zara. Kun ga za mu yi debunking ɗinsu gabaki ɗayansu.
Good.
Yanzu kuma sai mataki na gaba.
Me kake so ka ce, lauya? Mu fa yanzu maganar ganin na kowa kawai muke yi.
Zan fara ne da wato division ɗin da aka kai Ɗanladi. Daga nan kuma kun ga shikenan zan bi komai a hankali mataki-mataki ta yanda dukkaninku kowa sai ya yi dariya da abin da ya kamata gani na farin ciki.
To inda haka ne Momi, ba mu ga ta zama ba.
Ni ma dama akwai inda nake son zuwa. Kawai fita ya kamata in yi.
Shikenan. Kai Albashir, taso mu tafi. Mu je. Hajiya, sai kin ji mu.
To a dawo lafiya.
Sai mun dawo.
Wannan wace irin masifa ne?
Zana sha na sha Good Cafe na haɗa da Amiri Tea. Zana sha na sha Good Cafe na haɗa da Amiri Tea. Zana sha na sha Good Cafe na haɗa da Amiri Tea. Zana sha na sha Good Cafe na haɗa da Amiri Tea. Ɗauko kofi miƙo kofi, zana sha na sha Good Cafe na haɗa da Amiri Tea. Ɗauko kofi miƙo kofi, zana sha na sha Good Cafe na haɗa da Amiri Tea. Ɗauko kofi miƙo kofi, zana sha na sha Good Cafe na
Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Wannan za ka yi kwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Mun yi matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie, ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Mami, ina ta miki magana a falo baki ji ni ba.
Tsaya dai tukuna. Ya magana anko da na ce ki tura ma ƙawayena? Duk sun ce ba su samu ba.
Momi, tun jiya nake ƙoƙarin in tuttura ma kowa ya ki dropping, kuma Daddy ya ce kar in ƙara tambayin ya mama dai zai min data.
Kwata da hankalinki, nesa ta zo kusa. Kishi ya kare, yunwa ta kau. Amma wannan sharhin da na yi miki za ki same shi kaɗai ta manhaja Bila Sadas. Bugu da ƙari, a duniyar manhajar data subscription, Bilal Sada Sub shi kaɗai yake da USSD code cikin sauri, cikin sauƙi, cikin inganci. A manhajar Bilal Sada Sub kaɗai za ki samu wannan tagomashin.
I love you, Mom.
I love you.
Shi nake son ki. Kai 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 kai, Mami, kin yi gaskiya.
Manhajar Bilal Sada Soap mu ne na farko a duniyan bukatunku na yau da kullum. Sai kun zo.
Hala, ina za ku je?
Ciyaman ne ya ce yau za mu zo mu kawo takarda.
Haka? Mai gida, ku je waje.
Mu ba jahilai ba ne ba, mun yi karatu, degree holders ne.
Ta waje.
Barka dai.
Barka dai, sannunku. Sannunku.
Ah, Alhaji.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
A wannan.
Wa ke muku ɗinki ne, Mama Nura? Ka dubi kayanka, ka dubi na yaranka. Duk kusa na raina na wani jikina.
A aikin Mai Kaftanan Brothers kenan. Abin da za yi, zan musu waya su zo duk inda kake, ko a gida ko a ofis.
To su haka tsarin su yake.
Kwarai kuwa.
Ina ganin ai wannan an gama da shi.
Yan uwa, dama da shiga mai kyau, shigar kammala ake samun dukkanin abin da ake da buƙata a ko'ina. Babban ofis ɗinmu na nan a Alhisan Plaza, sai showroom ɗinmu da ke Lokoro B, shago mai lamba 99, duka a Farm Center da ke Kanon Dabo, Nigeria. Mai Kaftanan Brothers. A kira waɗannan nambobi da ke kan abin kallon ku don kasuwanci.
Tabbas, in dai har ɗinki ne na gani na faɗa. Ni ma shaida ne. Mu haɗa a BMK Mai Kaftan.
Duk wani mutum ma'abocin sa sutura ba shi da zaɓi sai Mai Kaftanan Brothers, domin sun ƙware wajen ɗinkuna na zamani na gani na faɗa, kamar yadda kuka ganni a haka.
A Mai Kaftan and Brothers muna karɓar ɗinkuna, sannan kuma muna saidar ready-made. Ana kawo mana ɗinkuna a duk inda kuke a faɗin duniya.
Ina kira da sa'annina, idan dai riga kuke so ta gani ta faɗa, ku zo Mai Kaftan and Brothers.
Mai Kaftanan Brothers, duniyar ɗinki. Bauchi na da tasiri a cikin tarihi. Bauchi ta cika, yanzu kuma ta batse da Alkhair Pharmacy and Store.
Wuri ɗaya da za ku yi wa zuwa ɗaya a lokaci ɗaya ku gama dukkan siyayyar.
Farawa da lafiya uwar jiki, Alkhair Pharmacy na ɗauke da ingantattun magunguna masu rahusa. Sannan ina mai tabbatar muku duk wani magani da likita zai rubuta muku a same shi a Alkhair Pharmacy. Sannan muna ba da free health consultations inda ƙwararru za su duba ku domin gano abin da yake damu.
Kayan provision nan ne ƙarshe da sauƙi nan ne ƙarshe. Kayan sawa na maza da na mata masu inganci waɗanda ake yayi masu sauƙi fiye da yadda kuke tunani.
Kayan electronics a nan, ƙura a daka da kuma quality ga kuma sauƙi.
Ga kayan kicin kala-kala da ma wa'inda kuka sani da ma wa'inda kuke jin labarinsu. Ga kuma sauƙi wanda ba za ku taɓa samun sauƙin na a ko'ina ba idan ba nan ba.
Wa'inda suke Bauchi da kewaye da kuma wa'inda suke zuwa ziyara Bauchi, an tanada muku wurin zuwa shopping.
Ku zo ku basa capacity, ku yi shopping cikin mutunci ana nuna muku karamci.
An gina Alkhairi Pharmacy and Store a area mai kyau da tsaro da samar muku aminci. Ɗebo 'yan gida duka a zo a ƙura a daka.
Alkhair Pharmacy and Store na nan a lamba C12 Coffee Street da ke jihar Bauchi. Ku shiga da izza don ku aka yi.
Zo mu je, zo mu je, zo. Kin ga yanda kika zo gidan nan, za a ciyar da ke abin da kike so har ki girma. Kin ji 'yar akuyata? Eh? Zo nan.
Ya aka yi ne? Fitsararriya, kike min wannan kiran sai ka ce kina bi na bashi?
Yawwa, Sahare. Ga akuyata, ga zaka, oh, ga shegiyar nan, ga zakarata. A kullum mun da ita a ba su su ci su sha su koshi. Tunda gidan uban mai su ne.
Ya? Akuya da kaza kuma nawa kika sato?
Oh ni Hama, wannan bakin ciki har ina, to wallahi sai dai aniyar ki ta bi ki. Ilimi na ne, kaf girman garin nan yasa aka ɗauki wannan akuyar da zakara aka bani.
Bakin cikin me zan miki? Kin san Allah Hama, idan baki fita daga sabgata ba wallahi sai na miki rashin mutuncin da baki a tsammani a gidan nan. Wannan mummunan gadon bakin jinin da kika je kika yi a gidan nan, wallahi mu duk ta ma ta ishe mu.
A bakin jini fa na gurin ki. Bakin jini na gurin ki wallahi.
Allah sarki, ai kwa da ina da bakin jini da ubanki bai je ya auro ni ba. Eh, kina ji? Gwamma da ni ubanki ya auro ni duk bakin jini na. Kefa! Duk faɗin garin nan an rasa mai aurenki, sa'o'inki da kike hulɗa da su ba mata ba ba maza ba duk sun yi aure, ke kwa kina nan sha sha sha. Kin ma kasa auruwa ma. Mazan ma duk suna da mata, ke kwa kina nan. Kina nan kina fama da tsayi sai ka ce karar dawa.
Kin san Allah Sahare, idan baki daina yin mun gorin aure a gidan nan ba sai na miki rashin mutuncin da ban taɓa miki irin ta ba wallahi.
Yona nawa kuma? Rashin mutunci guda nawa ne baki min a gidan nan ba? Rashin mutunci ai na saba da shi a gidan nan. Me ya rage kuma?
Ba dai gorin aure kike min ba? Ni zan kawo mijin aure gidan nan. Sai na nuna miki cewa ni zan aure a garin nan.
Ai duk garin nan kan babu mai auren ki Hama. Ba ki da wannan farin jinin. Ba ki da tarbiyya. Fitsarar ki ta yawa, ba mai auren ki.
Haka kika ce?
Haka na ce.
Wallahi gorin aure a gidan nan sai na sa kin daina yi min shi. Sannan kuma kin ga akuyan nan da zakaran nan, kika taba min su sai na yi ƙasa ƙasa da ke a gidan nan, kuma a ba su sha.
Ani na ma fi son ki auren in baki sani ba. Ai gara ki auren ki bar min filin gidan nan in yi wadaka in yi warisa san raina. Kai me ake da wannan jarababbiyar yarinya? Allah dai kawo wanda zai tafi da ita. Kowa ma ya huta, ni ma in huta, in yi wadaka in yi warisa cikin gidana. Haba.
Abin na ta yayyawa.
Ai abin na sani yayi yawa. Suna ta mallake fa gidan nan. Sai abin da ta Amma dai kun ji kunya, kwaɗayayyu waɗanda ba san darajar kansu ba.
ita.
Har da ke, har da ke, uwa ɗaya uba ɗaya. Saboda abun kunya baya kika bashi ba gaba ba.
Atine, kar ki kuskura ki ce za ki zo wajen nan, ki ce za ki gaya mana magana. A hirɗinki, tsintaccen mage wata ba ta mage, mara mutunci, ya ice, kar ki kuskura fa. Rufe mutane baki, kar ki kuskura, wani gaya miki. Ya ice ki haka Atine. Iskancin da rashin mu, na fi ki rashin mutunci, na fi ki tijara Atine. Duk abin da kike bukatan zan baki ci. Me wa, me ke damun ki a ƙwaƙwalwa na Atine? Eh? Kina hauka ne?
Ke dakata. Ai ke ba abokin na ba ne, baki isa ba. Wace take a kayan miya? Ki ji ki da Allah. Kin ga abokin yi na nan. Dan Ladi shine sa'an yi na, amma ke kin yi kaɗan wallahi.
Atine, wai kanki ɗaya kuwa? Ni fa wallahi ba haƙuri gare ni ba Atine. Ba ni da haƙuri kamar zawo.
Dakata ta Jidda, ina mai jan hankali ki riƙe girman ki. In ba haka ba in sa ƙafa in yi fatali da shi. Munafukai, kun haɗa baki an ɗauke min miji. Wa zan sararawa taron munafukai?
To bari ki ji Atine. Ba dai kina ganin an kulle miji, to hakke kurkuku ma zan sa a kai ki Atine. Abin naki yayi yawa. To bari ki ji. Duk wata magana da zaki, duk wani maganganun ki, ki tsaya mu imu imu haka. Kar ki kuskura ki ce zaki taɓa manyan mu irin su ya Ɗan Ladi. In ba haka ba, wanda yake kabari Atine sai ya fi ki jin daɗi da daraja. Ya ishe ki haka. Haba! Kin buwa yawa cikin dangi, kin ishe mu. Ni ban san ma dalilin da yasa ya na kuwa ya auro ki ba. Eh, duk kin bata mana dangi gaba ɗaya. Eh, kin hana mu sukuni, kin hana mu sakat.
Bashi kuka ɗauka. Wallahi sai kun yi nadamar abin da kuka aikata mun. A sannu kowa zai kuka, zai girbi abin da ya shuka. Ɗaya bayan ɗaya.
Idan Allah in kin isa, ki nuna mana isar taki yanzu mu gani. In kin isa.
Ki rubuta ki ajiye, za ki gani.
Wallahi alkhairi za mu
Ke ne za ki gani a tune a kwakwalwar kanki za ki gani.
Sakarya, ki kama kanki.
Aikin banza.
Ai gaskiya na kowa bai kyauta mana
Na kowa ya ɗau wahala.
Ai kawai in ta zame mai jaraba, mu ma ta same mu wallahi.
Kansa dai wahala, mu ina ruwan mu.
Na kasa kunne, na kuma zuba ido, kuma shiru nake ji har yanzu, babu wanda yin magana a cikin ku. Na ba da umarni, kun yi biris da umarni na. In ba ku umarni ba za ku bi umarni na, wato umarnin ku ya fi nawa kenan. A kuma ne ma ku ci kenan. Ok, ku sani, ni idan na yi niyyar yin abu, ba wanda ya isa ya hana ni sai mutuwa. Ko kuma ita yarinya ta ce ba ta so. Jimmala uwar garke, a cikinku wa kuka fitar?
Ni babu wanda na fitar, kuma babu wanda zan ce a fitar, tunda kai ne mai gidan, ai ka fi kowa sanin abin da ya dace.
Shikenan, alhamdulillah. Tunda haka kuka ce, babu damuwa. Zan zaɓa ko kuma in ce zan fitar a cikin naku.
To ke me na yin magana da kin bar shi ma, ai shirin ki ma da yafi. Me amfanin faɗan wannan magana taki yanzu?
Ban gane da ban bashi dama ba, da in bashi da kar in bashi, ai shi ya san abin da ya dace, sai an tambaye ni.
Da kin sani yanda muka yi shiru, kin yi shiru da bakinki.
Gane min hanya.
Saboda yanzu ba mu san wani hukunci zai zo ya yanke ba.
A'a, ya ba za ta yi magana ba ita da gidanta? Ya? Mama, idan za ku ajiye faɗa, ku zama tsintsiya maɗaurin ku ɗaya, ga sannan ku ajiye shi, ku ƙwatan ma kanku 'yanci a cikin gidan nan, ku zo ku ƙwato mu kanku 'yanci.
To Indo, in gaya miki, babanki idan ya niyan yin abu a gidan nan, ba wanda ya isa ya hana shi sai ya aikata. Saboda haka addu'a kawai za mu ci gaba da yi.
Albishirinku.
Goro.
Idan har za ku bani haɗin kai, ba ta isa ta shigo cikin gidan nan ba har baba ya saki ɗaya a cikin ku. Wallahi in dai kun bani haɗin kai. Bismillah. Mama, ke da nitsi, mama, wai ya kika sanyi ne, mama, dan Allah, haba mama. Haba.
Ni fa gaba ɗaya ko? Wallahi ina ganin bana noman gyaɗa ya kamata in yi.
Ka zo da tunanina. Ni ma tunanina hakan ya kamata a yi.
To kuma kana ganin za ka iya noma gyaɗa kai ne?
A'a.
Lafiya na ganki haka sai ɓaɓɓata da kike na zumburo baki? Me yake faruwa?
Sahara ce duk ta bi ta wani ɓata min rai wallahi. Shi yasa ma kuka ga na makara ban ƙaraso.
Amma a ringa haƙuri. Ta rayuwar nan sai da haƙuri.
Ba za a haƙura ba.
To, Allah baki haƙuri.
Idan faɗin kake ji to in tashi mu.
A'a, me na ce ma ta wannan rayuwa nawa duniya gaba ɗaya take.
Maɗa. Ka san me nake so da kai?
A'a.
Kaga tun da dama mutanen garin nan tunaninsu soyayya muke yi. To kawai ka zo mu yi aure. Saboda ƙawayena sun kai shekara 4 da aure, ƙannansu sun yi aure, ƙannan ƙannansu ma sun yi aure.
A'a, shi wannan ai tunanin mutane ne. Kuma ni ai ban taɓa cewa ina son ki ba, ya za mu yi aure a haka?
Ni ma na taɓa cewa ina son ka. Ai aure ba sai ana soyayya ba.
Wannan haka ne.
Kawai maganganun mutane ne ke da zaka zo mu haɗu mu rufa ma junan mu asiri.
Kawai a kai ku ɗaki daga ke yi.
Kin ai ke ɗin ce wallahi. Kuma babana ma dai gaskiya ba zai yadda ba.
Ko? Ka zai yadda.
Idan ni babana zai yadda, shi me zai hana shi uban naka shi ya yadda?
Ya?
Eh.
Eh, zai yadda. Eh, mu je mu same shi.
Kai kaga an kasa da kai ne?
Ya au, to mu in kin ga muna zaki ai harka ce ta sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kai kun ma san ma me za mu yi? Ku zo mu je gonan babana mu same shi, shi zai sai na zaya daura mana aure.
Allah taimaka.
Gorin nan ya ishe ni. Tashi mu je.
Allah taimaka.
Amin.
Allah taimaka.
Ka tashi mu je mana mu daha. Ko ba ka san auren ne?
A ya so.
Kawai sun da kawai tun da na shigo da ɗan zakara na ta dinga.
Yaye! Allah da ranar farko ni zan zo cin tuwo gida.
Ka kawo kaza gasasshiya.
Allah da. Wannan kinga. Yawa. Allah yi.
Ah, Ina gajiya.
Allah ya kara maka arziki. Alhajin Allah.
Ya ƙoƙari?
Wallahi alhamdulillah Alhaji.
Ya jama'a, ya haƙuri?
Wallahi alhamdulillah ranka daɗe.
Ka ce ka shigo.
Na shigo.
Ai ka san yau ina cikin farin ciki ne.
Allah Alhaji.
Wallahi ina wannan shugaban yan bauta ƙasar nan.
Eh.
Saboda haka ya gama aikinsa yana so ya koma. Shine aka yi taro na karrama shi, nan kuma ya jarraba wa'yansu yara a wurin. Wala nan na gama ta aure.
Alhaji za ka yi ƙari kuma na cikin kuɗi ne fa Alhaji. Ko dai abin da aka saba za a yi a ɗebe ya ƙara.
Ashe ka san abin da ake ba.
Allah ya taimake ka.
Na gaya musu, na riga na ba su notice a cikin su su fidda ɗaya.
Kuɗi.
To ka san kaɗan da aiki na ne ai. Saboda haka yanzu ina so ka je ka samu mun kalaman soyayya zunzurutu wanda zan mallaki wannan yarinya don in samu in shigo da ita daga ciki.
To amma Alhaji, ni a matsayina na a garin nan wanda in dai labari ne ma kamata ya ce ta guri na ke fitowa. Yar wace wannan wacce kake so ban san ta ba, gaya min ita ko wace ce a yau sai an ɗaura auren ku Alhaji.
Ai ba wata bace. Hama ce dai yar gidan Malam Zailani.
Haba Alhaji, haman nan fa ita ta turo garken shanu ganga ganga aka shiga gona aka bata maka amfanin gona. Ga rashin kunya ba iri iri ba wanda ba ta yi ma, amma ka ce wai ita zaka aura. Haba Alhaji, yarinya da in wani kyakkyawan dan samulmulin saurayin yayi wata shigar ma sai ya fi ta kyau.
Dukiyar ka ce ko dukiyar ta?
Haka ne.
Eh?
Haka ne ta.
Ko an ce ma ban mallaki hankalin kaina ba? Ai babu ruwanka. Ni fa a matsayina na Alhaji Bature, ya kamata ce dama ina da Baturiya. Kuma tun da na ji yarinyar nan ta yi turanci, ai shi kenan. An gama.
English!
Daidai ta yi?
Ai kuwa daidai ta yi.
To jama'a tafa!
Ba ni da buri kawai illa in shigo da ita daga ciki.
Amma Alhaji yarinyar nan ko ni na sa hijabi sai na fi ta kyan gani.
Kar ka sake gaya min baƙar magana kan yarinyar nan. Za mu ɓata da kai. Ka ji abin da na kira ka na gaya maka yau? Ka je ka zaƙulo kalaman soyayya. Duk irin kalaman soyayya da ka sani wanda zan iya ribata yarinyar nan in samu in mallake ta. Za ka yi.
Na gane. Na gane Alhaji. Ni fa kar ka manta fa, ni fa aiki na ne fa. Eh, an ce da yar banza da haugara ta ce aiki na ne. Haba Alhaji, dan yau ne kuma. Akwai kalmar da na gaya maka ka gaya mata sai kanta ya buga.
Atine, kina ina ne? To ki bar duk abin da kike yi. Ki kamo hanya. Yanzu yanzu ki dawo. Zara ta kama ni. Zara kuma ta sa an sake ni. Wannan shine babban kuskure na ganganci da Zara ta yi da rayuwanta. Domin ko sai na sa na jarabce ta. Jarabta cikin rayuwanta da sai ta gwammace mutuwa da rayuwa.
Na kowa. Laifinmu ne duk abin da yake faruwa da mu. Kai ka bar Zara ta samu faffaken da take tashi da shi. Yarinyar da take dabo da tatata akan idanunmu, wai yau ta zama zakan take ba mu tsoro. Kai co!
Na tsani Zara. Na tsani duk wani abin da zai haɗa alaƙarmu da ita. Ba na ƙaunarta, ba na son ta kwata-kwata. Kuma ba zan taɓa yafe mata wannan cin mutuncin da wulaƙancin da ta yi maka ba, Daddy. Dole sai na hukunta ta.
Albashir, dama kana tunanin cewa akwai zaman lafiya tsakaninmu da jinin Mero? Gaba ce mai tsanani wanda babu ranar ƙarewa daga nan har ƙarshen tashin duniya.
Albashir,
Daddy.
Tun dama ni ne na dakatar da kai kan maganar shari'a daga kai na Zara. To yau na umarce ka, ka je ka fara shi daga inda ka bari. Kana ji na? Duba. Daga yau, daga nan za ka fara aikinka.
Shikenan, Daddy. Okay.
Albashir. Ina so ka goge Zara a cikin zuciyarka. Ka cire ta a matsayin masoya. ‘Yar uwa ta jini, ka sanya ta a cikin maƙiyanka.
Momi, akan Zara ba sani ba sabo. Duk kuma abin da ta gani ita ta nemo makanta.
Allah ya maka albarka. Masoyina, majinginata, abun alfaharina, ina alfahari da kai. Bango majinginata na kowa. Lokaci ya yi da za ka datse alaƙar da take sanya maka rauni domin ka kuɓutar da mu.
Ku ne farkon komai a rayuwata.
Tabbas mu ne naka. Ba za mu taɓa sauya ka ba, babu abin da zai sa mu sauya komai daga gare ka. Amma Zara da Ɗanladi ba masoyanka ba ne. Na kowa, ina gaya maka wannan maganan ne daga ƙasar zuciyata. Ina fatan za ka fahimce ni. Don ina jiye mana tsoron abin da zai same mu saboda gobenmu.
Kuma gobe da kike magana ita ce makomar tsatsanmu.
Albashir da Amira su ne duniyar mu a yau. Mu yi komai don mu faranta wa gobensu da kuma ta 'ya'yansu.
Atine, mu huɗu ne kacal a duniya. Da ni, da ke, da Albashir, da Amira.
Duk wani wanda ba mu ba
maƙiyi ne.
Za mu yi ƙoƙarin danne shi mu kuma talitse shi.
Sa'an nan mu ba shi ainihin ritaya na har abada.
Ina alfahari da kai.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗaukar wa yaro tsokar nama?
An kai ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Ikon Allah. Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gidana.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Sana'ar maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani yake ba da gudunmawa Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta Annur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, shugaban wannan cibiya ta Annur Islamic and Herbal Medicine.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman Annur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zaƙulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban ya kai ga cimma nasara, domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna Hepacure. Magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na Kilinza mun ƙara inganta shi. Mun ƙara masa suna, wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna, an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɗi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa Diafri, da kuma maganin hypertension, wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinnu, cibiyar Annur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita, za ka iya tuntuɓar jami'anmu ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na anan birnin Kano, muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Minna, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau, mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma ƙasar jamhuriyar Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas da kuma birnin Zinder. Sai ƙasar Cote d'Ivoire, muna da ofis a nan birnin Abidjan. A ƙasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Ƙasar Chadi za ku same mu a N'Djamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a nan birnin Makka.
Baba Bada ya kira ni ɗazu akan zai kawo mana ziyara. To kuma ki shi kin san shi akwai son shinkafa. Dan shinkafan da muke da ita a gidan nan ni ba na jin daɗin da kuma wai aka kawai shinkafar ƙasar waje ce.
Amma me zai hana mu kira Bello? Ai shine ɗan kasuwa. Ya fi mu sanin shinkafar da tafi dacewa.
Hello, ɗan baiwa.
Yawa, kaga bako ne zan yi da Allah na fita kunya. So nake ka gaya mun wace shinkafa ce yanzu a kasuwar nan taku dai wanda za a dafa mai a fita kunya.
Ai yanzu a wannan ƙasar tamu babu wata shinkafa da take da inganci da tsafta sama da shinkafar Gerawa.
Kai, a to abin da za a yi, dan Allah yanzu yanzu nan ka sa a kawo ita gida.
To shikenan, bari in sa yanzu nan yara su kawo ma ita gida.
Ka shuka inganci, za ka girba inganci. Mun shuka inganci, muna sai da inganci. Shinkafa, shinkafa, shinkafan Gerawa. Ga sauƙi ga daɗi, shinkafan Gerawa. Ga tsafta ba tsakuwa, shinkafan Gerawa. Loma a ƙara loma, Gerawa.
Wannan shinkafa ita ce wadda muka ci a Umara ɗin nan?
A baba, wannan ai ya gida ce.
Yan gida. Wannan shinkafa ko wace iri ce?
Wadda Gerawa rice kenan.
Gerawa rice.
Tabbas, idan ana maganar shinkafa mai inganci, ana nufin shinkafar Gerawa. Domin abin da aka shuka shi ake girba. Mu a Gerawa inganci muka shuka. A Gerawa Rice Mills Limited muna samar da head rice, sorted decline rice, broken rice, fine broken rice, total reject rice da bran. Ana tacewa, ana tsaftacewa, ana aunawa daidai, sannan a rufe cikin tsari mai kyau ta amfani da na'urori na zamani da injina na musamman tare da ƙwararrun ma'aikata. Shinkafar da ta dace da kowane gida, kowane ɗan kasuwa da kowane mai saye da sayarwa. Ku ziyarce mu a KM8 Gunduwawa, Hadejia Road, ƙaramar hukumar Gezawa a cikin jihar Kano, ko ku tuntuɓi lambobinmu kamar haka. Gerawa Rice Mills Limited, inganci da amana a kowane buhu.
Ga nama, ga waye, bismillah mana.
Ni ba abin da zan ci. Tun jiya data na taƙi, ba TikTok, ba Facebook. Ina son tura saƙon kuɗi ma ya ƙi tafiya.
Wancan tura miki bata ba ne?
Ba ta yi ba, amma ai na amarya na yi.
Wai amarya, ina kika samu data da Allah?
Ni ma Hadi ne siya mu, amma tunda wannan za a siya muwa ba zan faɗa sunan datan ba.
Kar ki min rashin kunya.
To idan na miki rashin kunyan fa sai me zai faru?
Ah, dan Allah na zo hold it. Hadi!
Allah ya taimake ka.
Wai kai masoyina ne a gidan nan ko makina?
Ai ni babban masoyinka ne.
To ya za ka sawa aure ya data, ka ki sawa aure gida?
Kai magana ba ne ai. Bari ka gani. Datar MISBTU kenan. Yanzu na za ga ta shiga.
Wonderful. Wallahi ga shawara.
Suna sayar da MTN 1 gig a naira 242. Shi kuma Airtel naira 290. Shi kuma 1 gig na Glo a naira 270 kacal. Kana saka kuɗi a take za ga ya shiga.
Ku sa kanku da iyalinku cikin farin ciki tare da data mai inganci ta MIS BTU.
Datan MISBTU data ita ce farin cikin 'yan kasuwa da masu POS da malaman makaranta da 'yan mata 'yan kwalisa irina.
MISBTU data, ƙarshen zance.
Yawa, ka san menene? Yanzu idan mun yi aure, za ka dinga yi mana girki, kana yi mana wanki.
Eh. Ni ne zan dinga miki girki ina miki wanki? Ke da kike mace ke kamata ki girki ki wanki ki komai, ba shine sai ki samu ki shiga aljanna ba?
To idan na tashi shiga aljannan ta ƙarƙashin kafan ka sai ka hana ni shiga, don akan me zaka ce ni zan yi? Ai na fi ka ƙarfi.
A'a, a'a, ta nan ɓangaren ya fi ki gaskiya.
Mene?
Eh?
Eh.
To.
Ya fi ni ko na fi?
Ka ringa yi.
Eh?
Eh.
To ni dai gaskiya kai ne zaka dinga yi. Ni wallahi ba zan yi ba.
To in dai haka ne ba sai in fasa ba, shikenan kowa ya huta?
Wallahi baka isa ka fasa auren nan ba, tunda na ce sai an yi shi sai an yi.
Ai aure in aka ɗauko shi.
Kin gane?
Ba mai fasa shi.
Eh, ni din ma ba wai fasa zan yi ba, amma dai ai abin da take ne ba daidai take yin sa.
Sai me dan zaka dinga shara da wanke?
Yawa hama. Na haɗu da ke a daidai lokacin da ya dace.
To.
Kai kuma daga ina?
Mai gidana ne yake son ganin ki.
Kamar ya?
Haka, kamar ya, shi waye shi mai gidan naka?
A'a, kar ki ce kin manta Alhaji Bature Lagos mana.
Oh. Wanda ya bani ɗan akuya da zakara. To me ya haɗa ni da shi saboda ya bani ɗan akuya da zakara? Idan ma dan shi yake nema na ba zan bayar ba, saboda ai ba roƙa na yi ba. Shi ya ɗauka ya bani. Eh.
Kar ki manta ba fa iya akuya kaɗai ya baki ba. Kin yi masa abubuwa da dama, kin ga kin ƙona masa rumbu kuma ya yafe miki.
Mun ƙona masa rumbu.
Ya kuma
ba mu neme shi ya yafe mana ba. Yawwa, ra'ayinsa ne.
Kai, kai, ba da kai nake ba. Ba da kai nake ba, kar ka sa
ita kai da ni.
Abokina.
Shegiyar fuska kamar asala da karas.
Stop!
Ni surutun nan naku ya ishe ni, abokina mu da taka mu je.
Wai ba na faɗa miki ba na son wannan sunan ba?
To ni ina ruwana? Babanka ne raɗa ma suna sai ka gaya masa baka so.
Eh?
Baban shi ne raɗa mai.
Eh, ka gaya baba.
Eh?
Eh.
Tunda kin ɓata min rai ni ba zan tafi.
To yanzu dai ka yi haƙuri, taka mu je.
Eh?
Ka yi haƙuri to mu je.
Boss, da akwai matsala fa yanzu haka ina asibiti.
Babawo, a matsalar da muke ciki yanzu ya fi abin da yake damun Zahra a yanzu.
Wace matsala ce wannan za a ce ta wuce abin da ya faru da Zahra?
Babawo, a yanzu haka ne nake maka magana, ni ne mijin Aziza.
What? Boss?
Su Daddy yau suka ɗaura mana aure.
Inna lillahi. Wannan wace irin cakwakiya ce?
Yanzu dai ya jikin Zaran yake?
Zara jikinta da sauƙi, dan ta ma farfaɗo har ta ba wa Shatu umarni ta je ta ba da, ta san yadda za a ba da belin na kowa.
Okay.
To amma boss, yanzu ita kuma Azizan fa?
Yes, Aziza.
Hello? Hello?
To ga abinci na ya kamata ka nan fara da shi kafin.
Adal, ka manta ma na cin abinci mai zafi.
Haka ne fa. Haka ne wallahi.
Ka bari dai zuwa anjima sai in ci abincin, dan yanzu gaskiya bana jin yunwa.
To shikenan, ka tashin ka je. To ai ga kaɗan kishin gida dan na san ka gaji da yawa.
Wallahi. Ya Rahman.
Yawwa.
Kai, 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 kai. A? Wani?
Na'am.
Me zan gani haka? Wannan mutumin ba mun bar shi a asibiti ba?
A'a. To kai in banda abinka, ka mun wannan tambayar? Na ga tare da kai muka tafi dubo shi.
Kinga, duba. Ina jin gawarsa ce aka kawo mana.
Eh to kuma fa.
To su wannan ai bai kamata ma su kawo shi ba. Ai da sai a bar shi a can daga asibitin kawai a yi makabarta da shi.
Da in gani?
Amma a kawo mana abu nan? Da me za mu ji? Yaya?
A a a a. Wallahi da sauransa bai mutu ba. Gashi yana numfashi?
Gashi ma motsi yake? To ai ni kin ga in dai Garban da na sani ne. Garban dai da na sani na san ba zai mutu yanzu ba. Domin bai gama girbar abin da ya shuka ba. Da rashin mutuncin da bawan Allah nan yayi, ai ɗaya bayan ɗaya sai Allah ya nuna masa tukuna.
Kuma wallahi gaskiyar ka fa. Domin ba zan manta ba muna yara. Wani malamin mu a makaranta yake ba mu labari. Ya ce Fir'auna abin da ya sa ya yi karko rashin arzikinsa da rashin mutuncinsa da rashin imaninsa shi yasa aka bar shi ya karko irin na kifi. Don haka shi ma wannan karkon kifin zai yi.
To ai kuwa biri ya yi kama da mutum. Tun muna yara an yi ta auna mutuwarsa wannan a cikin ruwa. Da mun ji wanka kududdufi a nan ya so ya mutu, Allah bai sa ya mutu ba. To ƙarshen ta ina jin shi ma irin na Fir'auna ne. Me ma bambancin su da Fir'auna?
Dan Allah ka daina irin wannan maganar mana malam.
Kamar yan daina wannan maganar?
Ah, to ne ma kake ka kafirta shi. Kuma idan ka kafirta shi a cikin kai da shi waye zai sake karɓar kalmar shahada?
Eh to kuma kin ga ya kamata in ɗaga masa kafa cin mutuncin nan saboda kada ya ci banza a nan. Can ma ya je ya ci banza. To baka isa ka ci banza a can ba. Mu tafi mu bashi waje.
Kwarai da gaske kuwa. Ai in gaya maka Garba Danja, idan ka idan wala kiri wallahi sai ka sha jibga. Kuma Allah ya yarda mutuwar bakar tasa, mutuwar kwando sai ka yi ta a cikin gidan nan. Mutuwar kwando za ka yi, kai rata-rata Garba Danja. Mutuwar kwando za ka yi a gidan nan, Allah ya yarda Garba Danja. Sai ka yi mutuwar kwando.
A Allah ya taimake ka, alhajin Allah. Sukari ba kai farin banza ba, kai huce mana Alasan kana kallo na shege da dogon kai. Allah ya taimake ka.
Amin.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Amin.
Sukari ba kai farin banza ba.
Amin.
Da kallon majina a hauka azami. Alhajin Allah. Hannun dama ka raba ka ba kowa.
Wai ya ake ciki ne?
Alhaji labari fa ba daɗi.
Kuma?
Wallahi yarinya ni da ita ta kalli idona take ce min ba za ta zo ba.
Haka ta faɗa?
Wallahi tallahi haka ta faɗa min Alhaji. Ai shi yasa nake gaya maka ka rabu da yarinyar nan. Ni ban ga abin da ka gani a wajen ta ba, yarinya mara kunya ba ta da kara ba ko kaɗan Alhaji. Haba.
Ka san mace mai kyau, mai ilimi, mai tarbiyya ba za ka taɓa haɗa ta da wayannan so kayan mahaukatan da na tara a gida ba. Dole ka same ta da aji da kamun kai. Don haka kar ka sake ce mata wata mahaukaciya ko ballagaza, kar ka ƙara furta wani mummunan kalma a kanta, barantana har ka kai ga magana wai rabuwa.
A haka za mu ta yi har Allah ya mallaka min ita.
Ai Alhaji, abin da ne ban mamaki. In ban da rashin hankali irin nata, to turanci Alhaji, turanci, kana ta turanci baka da kuɗi Alhaji.
Mu kuma turancin muka gani, kuma muka ga turancin ya mana. Muna kuma da buƙata. Tunda kuma muka sa kanmu za mu yi ƙoƙari insha Allah mu mallake ta. Kai dai ka ci gaba da kawo kalaman soyayya, mu kuma mu ci gaba da zuwa muna yakanta da su.
Yawwa, masha Allah. A baba, ya isa haka nan ko a ƙara?
Ya isa.
Masha Allah.
Na gode, Allah ya miki albarka.
Amin ya rabbi, Allah Ubangiji ya ƙara maka lafiya.
Amin.
Masha Allah.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam. Adal.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
An dawo?
Bismillah.
Lafiya lau baba, na yini?
Lafiya lau. Ba gajiya. Alhamdulillah.
Ya yi kyau.
Ai, Rumana tana ta fama, tana ta hidima da ni.
Rumana sai sarkin aiki.
Ƙwarai.
Baba, na je gidan Zara. Har yanzu still gidan a kulle yake, babu kowa. To amma da na fito sai na kira Shetty. Sai take ce min wai wallahi mu yi haƙuri, suna busy ne, amma idan suna buƙatar mu za ta kira ni.
Adal.
Na'am.
Wato a taƙaice dai ba ku tattauna wata magana mai muhimmanci ba kenan.
Ai tana gama gaya min abin da take so ta faɗa, bata ma bani na ce komai ba, kawai ta katse wayar.
Kenan.
To amma baba, ni ina da wani tunani na daban akan wannan al'amarin. Ina gani kamar zan koma ƙauyen Dashawa. Kuma ya kamata mu nemo abubuwan da za mu yi amfani da su nan gaba. Ya kamata a ce muna da taku ɗaya a saman nasu.
Eh, hakan yana da amfani saboda mu samu wata ƙwaƙƙwarar hujja da za mu gabatar duk lokacin da za ta buƙaci ta zauna da mu ko ta gana da mu. Hakan yana da kyau.
Abin da ya kamata kenan insha Allah. To, a baba, ni barin zo in kama hanya saboda bai kamata mu zauna ba, ya kamata a ce an aiwatar da abin da ya kamata a kan lokaci.
Haba Adal, tun yanzu daga shigo ka ko hutawa ba kai ba?
Baba, ai zama bai gamu ba, da zafi zafi ake dukan ƙarfe.
Wato Adal, ina alfahari da samun ɗa irinka. Da kuma irin kyautatawa da halacci da kake min duda ban cancanci a ce wani ko kuma kai jini na na samu wani kyautatawa daga gare ka ba. Saboda irin abubuwan da na yi a baya na rashin kyautatawa.
Baba, ka daina saka ni a cikin sahun mutanen da ka yi wa laifi, saboda ni mai biyayya ne a gare ka a kowane lokaci. Kuma a kowane lokaci ina son ga na kasance ɗan da za ka riƙa alfahari da shi, ba ka riƙa saka ni a cikin damuwarka ba.
Ka je lafiya ka dawo lafiya cikin aminci. Adal, ina so ka san cewa kana cikin kariyar Allah da kuma aminci insha Allah. Na gode. Allah ya baka nasara.
Amin summa amin baba.
Kai ka bashi kuɗinsa, kuma ba na son ƙara jin wata magana kai kuma nan garin ka.
Ta ci kuma, ta ci kuma, ta ci
Amranda! Ya haka?
Kes ne na mata.
Ah, babban kes ne. Me faru?
Ba abu ne asiri ka ce mun customers.
Ah, wannan tun daga copyright har human right ne. Amanya!
Allowance, allowance.
Kai,
you are under arrest. Da na yi me?
Saboda ka kwashe mata kwastomomi da asiri ba tsakani da Allah ba.
Asiri kuma? Ai ni na fi ƙarfin da asiri wallahi, E3 data kawai nake saidawa.
Ba wani mai E3 data ta fitawa data da har za ku kwashe mun mutane su dawo wajenka.
Ana iya siyan E3 data da USSD code, ba sai an shiga application ba. Komai karamar waya idan ya danna waɗannan lambobin shikenan zai sai datar sa.
Ji ƙarya.
Ce, ni ne nake miki ƙarya?
Ko dogo da ta yi fa.
Ta tana yi ne? Dan Allah Umar Hafshi, da ya ka sai data ka?
Eh, haka na sa yallaɓai yanzun nan. Sannan kowane mai sayar da data zai iya yin sari a manhajar E3 data domin ya je ya sayar ya ci riba. Ni ma abin da na zo yi kenan, ranke dai.
Sannan muna ba da 1 gig mai kwana 30 akan 500 kacal a E3 data. Wannan shine sirrin, babu wani asiri yallaɓai.
Ke, you are under arrest for yi wa wannan gayan ƙarya a daidai wannan lokaci.
Na janye kalamai na yallaɓai. Zan koma E3 data.
Me evidence ɗinki?
Sai ya mana 2 gig na E3 data. Kes kulas.
E3 data na fidda mai saye da mai sayarwa kunya.
Yi amfani da manhajar E3 data
domin samun sauƙi da huce takaici.
Ku garzaya Play Store da kuma App Store domin sauke manhajar E3 data yanzun nan.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci a cibiyar Sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A Sassauci, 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 Sassauci.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci.
A Sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta ya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Ɗan Hausa ke magana, kuma na zo muku da babban saƙo. Shahararren kamfanin namu na MI Real Estate and General Enterprises, waɗanda suka ƙware wajen kawo muku tallan filaye, gidaje, gonaki, masana'antu da komai da komai na harkar ƙasa. Yau ma su ne ba su yi ƙasa a gwiwa ba suka kawo muku wasu ingantattu kuma makamakan filaye akan tsarin nan na biya kaɗan kaɗan duk wata, wato Easy Buy. Waɗannan filaye suna nan a unguwa mai daraja Yarimawa kusa da Langel. Ku garzayo domin mallakar waɗannan makamakan filaye. Ina 'yan kasuwa, ina malaman makaranta, ina mata na gida da kowa da kowa. Garzayo domin mallakar waɗannan filaye. Girman waɗannan filaye cikakkun 40 by 40 ne da kuma 20 by 40. Wanda yake buƙatar 40 by 40 naira miliyan 2 ne da dubu 700. Zai fara da biyan naira 200,000 a watan farko, sannan kuma sai ya ci gaba da biyan naira dubu ɗari ɗari duk wata har na tsawon watanni 25 ba tare da fashi ba. Shikenan ya mallaki filinsa 40 by 40. Masu buƙatar 20 by 40 su kuma naira miliyan 1 da dubu 350 ne. Za ka fara da biyan naira 100,000 a watan farko, sannan sai ka ci gaba da biyan naira dubu hamsin hamsin duk wata har na tsawon watanni 25 ba tare da fashi ba. Shikenan ka mallaki wannan fili naka 20 by 40 halak malak. Ku garzayo, ku yi sauri, ku zo ku tuntuɓe mu a lambobinmu kamar haka: 080 3538 65 30 da kuma 080 6937 50 42, ko kuma ku zo ƙafa da ƙafa ku same mu a shago mai lamba 1 da lamba 2 ƙasan bene, titin Rimin Auzunawa, kusa da stadium ta Next Door daga tsallaken katangar Northwest. Kada ku yi ƙasa a gwiwa.
A matsayin uwarki fa nake, to ashe abin da kika min zaki iya ma uwarki.
Ai ko da na haifi Saudat, na riƙe girmana.
Ban bari ta raina na ba, balantana har ta min rashin kunya. Ke ma ɗin da kin ja girman ki, da ba ta yi miki abin da take miki yanzu ba.
Kar Allah da ka ta gafara can, ta sallah kike ko ta alwala? To wallahi ko ta lafula ce baki isa ba.
Ban hana dinga nuna irin wannan bambancin a gidan nan ba.
In a house divided by jealousy and pride, six children grow in the shadows of their mother's war. Four daughters lost to vanity, pleasure, and sin.
Wace irin mara kunya ce da baki san darajar iyayen gidanki ba? An gaya miki nan ƙauye ne da zaki rashin kunya ki ci karanki ba babbaka?
Kai? To har wace ce ke? Ke yanzu fa ke ba kowa bace ba. Face sakarkiyar da aka saki ta ki tafiya saboda tsabar rashin zuciya, kin kasa tafiya gidan ubanki.
Haka kika ce?
An gaya miki mara zuciya.
Gani kike yi?
Kai, ke, Jumala, ase, ba ki da mutunci. Kina yar aiki a gidan nan zaki maro uwar ƴaƴana.
Mari Hajiya.
I'm tired of this.
Lallai sai mun ɗau mataki a kanta. Wallahi ba za mu yarda a ci miki mutunci ba, Hajiya.
Ni fa babu wata yar aikin da ta isa ta ɗaga min yatsa ban karya shi ba a cikin gidan ubana, kin ji ko?
Furuci, a storm of rivalry, morality, and fate.
Gaskiya ba zan iya zubar da budurci na kafin in yi aure ba.
Sai sanin hali ya fi sanin kama. Ko ka manta kafin ka tafi ABU Zaria daji ya hana duk wata 'yar aiki mace ta ringa shiga ɗakin ka?
Da wa aka yi haka, a ina? Da Allah yi mun shiru.
In ji da yaushe ta fara karuwanci. Kun ga aida 'yata ce aka ce karuwa. Khadija ita aka ce ta yi cikin shege, sai kuma yau gashi abu ya tattaro ya dage gindin. Ai idan dama har ka ce ruwan wani ba zai tafasa ba, to naka ko ɗumi ba zai yi ba. Gashi Allah ya raba daidai, ya kasa kowa na shi raba.
Da saura kaɗan ta lalata sunan duk zuri'an baki ɗaya.
Dama Alhaji yanzu har da kai ma ka fara bibiyan 'yan hassada, 'yan bakin ciki da mu, masu cewa 'yata ta je ta ɗauko cikin shege. Nufin ka fa karuwa kenan fa.
Story and screenplay by Gambo Hamza, produced by the game changer, Baba Hayatu.
Kuma sanda burina ya cika, zan kashe Alhaji don mu yi aure. Don haka ka saki jikinka kawai mu more rayuwarmu.
Cikin shege ta yi. Me kunnuwa na suke jiye min?
Idan a baya ban san wace ce ke ba, a yanzu na san wace ce ke. Zan auri yarinya ne mai kamun kai, ba ballagaza irin ki ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Mami! Wayo! Mami!
Wallahi tallahi ba zan taɓa saurara muku ba sai kotu ta bi min haƙƙin masoyiyata. Kuma wallahi sai duniya ta ji labarin mummunan aikin da kuke ɓoye ma duniya.
Furuci, directed by Haruna Talle Maifata. Furuci, exclusively on Muryar Hausa TV.
Rumana, zan kara miki godiya akan irin kulawan da kike nunawa akan mahaifina. Hakikanin gaskiya kina ƙoƙari sosai. Ke wato wata mace ce wadda kowane namiji idan ya saka goshinsa a ƙasa yake fata Allah subhanahu wa ta'ala ya mallaka masa irinki. Shi yasa duk abin da kika faɗa min kafin aure na yarda da su, tunda a yanzu na gansa a aikace. Allah ya saka miki da alkhairi.
Adal ɗina har yanzu ban kai ba, kuma ba zan gajiyawa ba har sai na ga cewa na kai. Domin cikar burinmu da tabbatuwar abin da muka daɗe muna gina wa rayuwarmu.
Haka ne, dama su mumina yayi ba a yaba musu su yarda da cewa yaban na a kansa yake, sai su yi ta musu.
In dai wannan ne, kada ka damu masoyina.
To Allah ya miki albarka.
Na gode sosai. Allah ya kare ka.
Ni barin tafi.
Allah ya kai ka ya tsare ka. Idan ya kai ka, ya kare jikinka daga ƙunar rana. Allah ya kaɗe mummunar ƙasa daga ƙafafunka. Ka tafi tamkar ruwa, ka kuma dawo gare ni tamkar ruwa.
Sai na gode sosai.
Allah ya tsare.
A kula da baba sosai.
Insha Allah.
Yawwa.
Al'amarin
Kenan.
Ka gani ma fa da na yi aure yanzu, da ina nan da ɗiya mace ko namiji, na san kuma ta shekara. Eh, ai aikin ka kenan in ka har yanzu ba.
A aikin daga ni har kai gaba ɗaya katilan makatulan ne.
Nan da wata 6 zan cika burina. Ɗan mazari mazari na ja muje, tarko ya kamo. Nan da wata 6 zan cika burina, in zama matar aure. Ga amaryar wata 6 'yar lele, mai rabo sai ya zo. Kila mafarki ne zai zam gaske, mu muna miki fata. Ɗan mazari mazari lilo, mazari na lilo. Yan mata riya mi lilo shillo, lilo shillo. Mai neman soyayyar jallo, wata ran jira sa'a ne. Guda a cikin maza kwakwara tilo, guda cikin dubu tilo. Gani cikin duhu sai yaushe, farin wata zai yi kyallo. Ko na gida ko bako, da zai zame mini kyaure. Ga amaryar wata 6 'yar lele, mai rabo sai ya zo. Kila mafarki ne zai zam gaske. Tafiya ai dawowa, wani bai dawo ba. Ai gaba na daɗa juyowa, baya na yi tunawa. Babu yabo sai kushewa, wa nake burgewa? Wanda ya damu da ni ya ji sakona, shi nake aikawa. Mai zagi ko mai kushe ni, kar kai saurare. Ga amaryar wata 6 'yar lele, mai rabo sai ya zo. Kila mafarki ne zai zam gaske, mu muna miki fata. Kyawun ka akwai wani bai san ka, duk matsalar ka akwai wani na san ka. So ne ke hana duban laifinka, ba hangen wala ga masoyinka. Shi kuma yaudar zai ci amanarka, dukkan halinka. Sai kai nisa soyayya ma ankwa, ka ji zai yau aure. Ga amaryar wata 6 'yar lele, mai rabo sai ya zo. Kila mafarki ne zai zam gaske, mu muna miki fata. Yara yanga yanga, yanga yanga, barkaɗa shan tutan duganga. Aiye nana, zan riƙe alkawari ba jinga, jinga jinga. Daɗin bakin zarar ruga, bakin ganga, sanya tabarau ne saka hanga. Wanne wanne, na ga samari na kallon kallo, ɗaya ya ja tunga, saƙon so kallo ɗaya a gane, magana ta kare. Ga amaryar wata 6 'yar lele, mai rabo sai ya zo. Kila mafarki ne zai zam gaske, mu muna miki fata. Dan mazari mazari na ja muje, tarko ya kamo. Nan da wata 6 zan cika burina, in zama matar aure. Ga amaryar wata 6 'yar lele, mai rabo sai ya zo. Kila mafarki ne zai zam gaske.
Haka rayuwa take ai. Komai in kai haƙuri daki daki sai ka ga lamarin ka na ta tafiya. Ka duba yanzu fa in ta kallon he ta mare nan ta nuna ita ce yayar.
Da Allah ka cika surutu, mu dai ci abinci da Allah.
To mu ci. Kana ji na?
Eh.
Shekaran jiya ka fi ni ci. Yawwa, kuma ka bi ni a hankali yanda na dama za ka yi.
To.
Ya Samir.
Na'am Suraya.
Ya Samir, damuwa ya maka yawa, duk da na san kana da dalilin shiga damuwa. Ina son ka ƙarfafa kanka, tunda kai ne namiji, ita kuma Aziza ita ce mace. Kana da daman auren mace fiye da ɗaya, ita kuma Aziza kai kaɗai take da damar mallaka. Don haka, bai kamata ka damu don an ɗaura maka aure da Aziza ba.
Na sani Suraya, amma ba zan taɓa samun natsuwa ba, kuma ba zan taɓa son Aziza ba har abada.
A'a ya Samir, ba a cika wa so baki. Lokacin da ka fara jin kana son Zara, baka taɓa sani ba. Haka zalika ita ma Azizan zaka so ta ba tare da ka ankara ba. Yanzu komai ya wuce, ya zama tarihi.
Za ka iya zuwa ku ci gaba da rayuwarku da Zara kamar yadda kuke yi a baya.
Na gode, Sira. A kullum ina farin cikin samun kaina a matsayin ɗan uwanki, samun 'yar uwa irin wanda take shiga duk wani lamurana. Idan abu yana damuna kuma kina dagewa wajen kinga kin kwantar min da hankali. Na gode, Allah ya saka miki da alheri. Allah kuma ya baki miji na gari.
Amin ya Allah. Ya Samir, kai ma Allah ya dawwamar da kai cikin farin ciki, ya baka Zara a matsayin matarka kamar yadda kake fata.
Amin. Na gode, Sira.
Kaga fa har kayi farin ciki daga jin sunanta.
Na yi mana a cikula. Kil sai kamata ki dinga sa. Ka abin ya iya saman kai ki ke gani.
Me yake tafi da kai?
Eh boka, ba wani abu ne yake tafi da ni ba illa abu ɗaya ne zuwa biyu. Duk karkarar nan a gaskiya ban taɓa ganin yarinya da ta yi turanci ba. Don haka ni wannan yarinya Hamada na ga ta yi turanci, ina da burin in mallake ta domin ina son auri wacce take turanci. Don haka nake so a ja min hankalinta ta aminta da soyayya ta. Simple, aure ta. Shi ne abin da nake so.
An gama, Alhaji Bature mai duniya, ka aure Hama, an gama. Allura hana ilimin muli. Kasta kasta hana aiki ba ta aiki. Uban soyayya ya hau kan ɗan caku biltomini na kulle. Alhaji Bature, ina so ka leƙa ka gani, za ka ga hotonku kai da Hama ranar aurenku.
Kai? Boka, ya daga haka?
Ka duba da kyau, ita ce masoyiyar Hama. Ka duba da kyau.
A boka. Sun dai kama, amma Hama ba ta irin wannan shiga, amma yan nan karkara ce ne.
Lalle aljanu ba sa mu ƙarya, Alhaji Bature. Ruhane ma ba sa mu ƙarya. Duk abin da muka buga suka bamu gaskiya ne. Wannan Hama ce.
A'a gaskiya boka. Ni dai wannan yarinyar sai dai in a rayuwarta ta gaba za ta zo a haka. Amma yanzu wannan ni gaskiya ba Hama ba ce.
Tun da ka yi musu, bari mu ƙara buga lissafin ruwa ka ga abin da zai sake ba. Allura hana ilimin muli. Kasta kasta hana aiki ba ta aiki. Uban na ulayi haukan ɗan caku. Biltumini na soyayyar Hama Bature. Hama, Hama. Sake dubawa kaɗan.
Yawa, wacce ai ita ce? Eh, wacce ai ita ce Hama, yawa, na gani yanzu. Hama ce.
Lallai ka san da sani cewa 'yan biyu ne, tana da 'yar uwa a birni.
'Yan biyu. To Hama zai na yi yarsa kware ce fa kenan amma.
Tabbas yadda na gaya maka ba sa mana ƙarya, 'yan biyu ne. Tabbas.
Sannu gwaggo. Na'am gwaggo.
Na'am. Da Allah ina son in tambaye ki. Kowa da kowa ya je asibiti. Amma ni ban ga Ɗahir ba. Abokanan arziki kowa da kowa sun je. Kuma shi ɗin nan duk wanda ya je yana son ya duba ya duba haka, ina ganin shi suke son su gani. Kuma ba su gan shi ba. Ko me dalili?
Allah sarki gwaggo. Wallahi Ɗahir ina ga wani ɗan uzuri ne ya riƙe shi, amma na san ya gama insha Allah yanzu zaki gan shi.
Haba Shat. Iyalinka ba shi da lafiya kuma a cikin asibiti. Duk uzurin da yake yi ai ya ajiye ije iga lafiyarta. Sannan hankalinsa ya kwanta ya zo ya wani uzurin.
Gaskiya ne, amma ina tunanin ya gama idan na ji sun yi magana da Zara.
Sun yi magana?
Eh.
Shi kenan.
Hello? Shati, kina lafiya?
Ka ga malam, ba doguwar magana na kira ka me ba. Na kira ka ne don in baka umarni.
Umarni? Iyaye ne kawai suke bada umarni ko kuma wanda ya girme ka.
Har yanzu tsarin yarjejeniyar da ke tsakaninmu yana nan.
Kin ga Shati, ki faɗa min dalilin da yasa kika kira. Duk wannan doguwar muhawarar babu inda za ta kai mu.
Ka dawo, Zara tana buƙatar ka.
Da gaske?
From the reigning director, Dan Hausa.
Wallahi ina ga ina da matsala kan app ɗina, ko kuma ina ga matsala daga kan bankin mu ne.
Timina, mun saba gwagwarmaya da mutane irin ku a wajen nan fa. Ka gane, in baka da kuɗin nan su a cikin matan da ka zo da su ka sa wata tabiya.
Mata ne fa.
A to mata aljanu ne su.
To yanzu ni na maka da wanda za ka gani ba zai iya biyan ɗan wannan kuɗin ba.
To ga zahiri.
Ku tashi mu je ya same mu a mota.
Wallahi ba inda za ku je sai kun biya kuɗin nan.
Ba ga wanda zai biya na a gaban ka ba?
Kwanda tun murku ne wanda zai biya mu kuɗin mu.
Kakkare na mana mana. Har sai mun nemo wanda zai biya.
Ai ba sai ma sun nema ba, faɗi a kan.
Kuɗi sun shiga yalla bai.
Abokina, da Allah ya aka yaka.
Ka san yawancin lokuta ana samun wannan issues din ne daga data. Ni kaina da ina fuskantar irin wannan kalubalen kafin aka gabatar da ni zuwa ga Zara Soft Data. Shikenan na wuce gurin.
Ai ko yanzu sauke Zara Soft Data na mai maka da kuɗinka. Kun ga data za ta zuba min da mutunci?
Wani lokacin matsalar ba daga bankuna take ba. Shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar Zara Soft Data. Bayan data mai karko kuna iya biyan kowane irin bill a cikin app ɗinmu, kamar biyan kuɗin wuta, siyan katin waya, rijista wa ek jam da NECO da kuma TV subscription.
Zara Soft Data lamba ɗaya a duk faɗin Najeriya wajen samun data mai sauƙi.
Za ku iya siyan 1 gig na datar MTN, Glo da kuma Airtel a ƙasa da ₦300. Sannan da zarar ka sa kuɗi akan Zara Soft nan take zai shiga.
Sannan masu saida data kuna iya saran data a Zara Soft sannan ku saida wa customers ɗin.
Allah ki fita! Haidar ba ta motsi fa.
Kamar hankalinki baya nan ko?
Zuciyata za ta fi wani irin tunani ne. Mijina ba shi da wani aminin da ya kai ka a duniya. Wai taɓa mun kai ne gwarzon mijina.
Ki bar ni kawai da Allah.
Ka sani ko ina da maganin wannan matsalar taka?
Ba ki da shi Murja. Ki bar maganar nan kawai.
Na ɗauka sai dare za ka dawo.
To ai daren ma ya kusa ai.
To ai sai ka tashi mu shiga ciki ko?
Yaushe kika shigo?
Dama ta yaya za a kusancewa na shigo? Kun ga kun nisa cikin soyayya?
Duk inda kake ka taho yanzu yanzu ina son ganin ka.
Ko dai asiri ne to.
Asirinmu ba zai taɓa tonuwa ba.
Ai ko kafin ta bar gidan nan wallahi sai na fasa mata kai. Shamsu.
Menene?
Ita take saurin kai mutum wuta cin amana.
Baba ni kuwa amanan wani ce ne.
Shamsu na san komai.
In ma ya bani kuɗi ko kuma mu yi baran-baran babu ni babu shi.
Kuɗi sun raba alaƙoƙi da yawa.
Ko yau ka fito ba zai maka abin da Ahmad yake
Ba mata abokai ba, hatta iyaye da 'ya'yansu kuɗi sai da suka farraka su.
Ko kyauta zan iya ɗauka in baka.
Kada ka bani bana so kawai ka riƙe kuɗinka kawai.
Kai baka san mutunci kuma ka bani mamaki. Ban taɓa tsammanin haka daga gare ka ba.
Bara ɓoye maka ba. Ni na so ma tunanin hassada kake ba. Saboda ina ga baka yi tunanin cewa kasuwanci na zai bunƙasa har haka ba.
Anya kana cikin hayyacinka kuwa?
Shi zaki faɗa wa ba ni ba. Tunda na fuskanci ya haukace.
Wani Dare from the fearless storytelling powerhouse at Rahus Films Productions. Wani Dare.
Daɗi na zaman tare in ka da mai son ka, zaki na zamar soyayya ke sanya tunanin wani.
Sannu sannu hali na zuwa ba ta yi ni na ga hakika. Na tuna miki ko kuma in wuce in gyala wasiƙa.
Ai ka ci wuya kai ka sani kafin muka shirya. Yanzu dai a cikin uzuri muke.
Saurare ni dan Allah, aure nake so. Na fa san duk abin da nake cewa, ni fa namiji ne.
Yaushe ka san kai namiji ne?
Tun lokacin da aka haife ni, Umma.
Ƙarya kake yi, Haidar.
Ina 'yata take?
Wannan dalilin shi yasa suka yi garkuwa da ita.
Wallahi tallahi kai ma sai ka mutu. Sai na kashe ka.
Wani Dare. One night, a murder happens. No witness, no trace, no answer. Only fear spreading in the shadows. Wani Dare.
Ni ba zan taɓa yafe maka ba, ni da zuri'ata gaba ɗaya.
Adalci ɗaya tak da zan miki a duniyan nan shine na mutu.
Secrets colliding, truths hidden, and suspicion everywhere in this night of mystery. Wani Dare, no one is innocent because everyone is a suspect.
Ina cikin tashin hankali. Ina ganin ka Abba Haidar da sarki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ga yaran da suka taso, suka yi aure, suka yi 'ya'ya, suna yi wa iyayensu biyayya, ba sa ja in ja da maganganunsu, musamman ma uwa.
Baba, ka zo ka taimaka min, baba, ka cire ni halin da nake ciki. Gabaki ɗaya rayuwar 'ya'yana ya nake ciki.
Wani Dare, producer Sani Haruna Al-Rahuz. Wani Dare, from the experiences of the director Hassan Giggs.
Ka ɗauki rai a bakin komai ba, ka yi kisan kai, ka zub da jini, shaye-shaye, sace-sace, ba abin da baka aikata ba.
Wa'anda kake faɗa 'yan iska ne irina, wa'anda suke neman rayuwata, kaga idan na kashe su na kare kaina ne.
Na rantse da girman Allah da matarka da 'yarka.
Wani Dare zai zo muku 9 ga watan April 2026 a duk ranar Alhamis a YouTube channel ɗinmu a Rahus Films Production da misalin ƙarfe 8:30 na dare da kuma Algaita TV da misalin ƙarfe 9 na dare.